An samu suna da wata ɗabi'a ta yin busa na fito da yatsu biyu, sai su saka bakinsu haka fit. To wannan wata ɗabi'a ce da har a yau matasanmu suna da shigen irin wannan ɗabi'a. Abin da yake wajibi a kai matasa su dinga ƙoƙarin kauce mawa irin wannan. Da kuma su saka riga kamar ya sunanta, ba jesi ba, shirt.
Shirt.
Eh, shirt. Sawa'un t-shirt ce ko wacce take ainihin mai dogon hannu ce. Sai ya zamana maimakon a saka mata maɓalli, sai su batta haka a buɗe, sai a kama bakin ƙasar rigar, sai kurin a ɗaure shi.
Ƙarshen ta kenan.
Eh, ƙarshen ta shi zai saka maɗauri ya ɗaure. Wannan ita ma ɗabi'a ce daga irin ɗabi'u irin nasu, su mutanen Annabi Lut.
To, akramakallahu, kai tsaye a tafsirin ka na yau akwai saƙo da ka isar dangane da abin da ya shafi wasu ɗabi'u da matasa suke yi wanda koyi ne da mutanen Annabi Lutu waɗanda suka bijire masa. Shin waɗanne ɗabi'u ne wannan?
Ɗabi'un, ba da bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato ɗabi'un an ci karo da su ne a cikin ɗabi'u irin na mutanen Annabi Lut. Bayan su cewa ga irin mummunan aikin da suke yi wanda ya saɓa wa shari'ar Allah na luwaɗ, Allah ka kare mu da shi.
Amin.
To kuma sannan sai ga shi an samu suna da wata ɗabi'a ta yin busa na fito da yatsu biyu, sai su saka bakinsu haka fit. To wannan wata ɗabi'a ce da har a yau matasanmu suna da shigen irin wannan ɗabi'a. Abin da yake wajibi a kai matasa su dinga ƙoƙarin kauce mawa irin wannan. Da kuma su saka riga kamar ya sunanta, ba jesi ba, shirt.
Shirt.
Eh, shirt. Sawa'un t-shirt ce ko wacce take ainihin mai dogon hannu ce. Sai ya zamana maimakon a saka mata maɓalli, sai su batta haka a buɗe, sai a kama bakin ƙasar rigar, sai kurin a ɗaure shi.
Ƙarshen ta kenan.
Eh, ƙarshen ta shi zai saka maɗauri ya ɗaure. Wannan ita ma ɗabi'a ce daga irin ɗabi'u irin nasu, su mutanen Annabi Lut. Sannan sukan saka wandonsu, in sun saka wandon sai su raba ɗuwawunsu gida biyu.
Rabi a waje, rabi a
Rabi da wandon, rabi ba wandon.
Ass down da ake ce.
To shine wannan, shine hands down. Ai, ass.
Hands down.
Ass down.
Eh.
To shine, wannan ɗabi'a ce irin ta ɗabi'ar mutanen Annabi Lut. Sannan kuma suna yin fashi da makami. Su je suna tare mutane, wa taqta'una subula. Su je su tare mutane a hanya, su ƙwace kayansu, su kidnapping ko wani abu mai kama da haka. Duk irin waɗannan waɗansu munanan ɗabi'u ne da matasa suke yi kwatanta shigensu a yau. Amma abu ne da yake mai asali tun zamanin Annabi Lut, mutanensa fajirai fasikai, waɗanda ƙarshen lamari Allah Ta'ala hallakar da su yayi. Ina faɗa ne saboda matasanmu a yau su dinga ƙoƙarin jin irin wannan, su dinga ƙoƙarin kamantawa wajen kauce mawa irin waɗannan munanan ɗabi'u, don kar su je su faɗar da kansu cikin fushin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ba abokin wasa. Abin da suka yi wa Allah Ta'ala su waɗancan ya hallaka su. Allah ɗin shine na shekaran jiya, na shekaran jiya waccan.
Haka.
Allah shine na bara, shine na bana, shine na shekarar basasa. Waɗancan da suka saɓa masa ya hallaka su, matsayinsa na Allah ne, su bayinsa.
Haka.
Kuma a yau matsayin ku bayi ne gurin Allah, ba wani wanda yake abokin Allah. Saboda haka su kiyayi aikatar da duk wani abu wanda yake saɓo ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Na'am.
Saƙonka na ƙarshe akan wannan batu.
Na'am, saƙonmu shine matasa su kiyaye abin da yake wajibi kaina kanmu da sauran matasa da suke tasowa shine mu dinga ƙoƙari muna jin me Allah ya ce a yi, me manzon Allah ya ce a yi, sallallahu alaihi wasallam. Mu yi ƙoƙarin kamantawa, dan ba mu isa mu ce za mu yi 100 bisa 100 yadda Annabi. To sai mu yi ƙoƙari mu kamanta a inda muke ƙoƙarin yin, inda muka yi kuskure shine muka ce Allah ya yafe mana. Amma mu tattara mu yi fancakali da na manzo sallallahu alaihi wasallam, mu ɗauko na waɗansu mutane da baka san su ba, ba su san ka ba. Kai baka kishin komai kenan, baka kishin addininka, baka kishin yarenka, baka kishin ƙabilarka, jinsin fatarka ma baka kishin sa. Mutanen da ba ruwansu da kai, kuma wani abu a yau shi zaka gano daga gurinsu ka ce kai shi zaka zo ka kwafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum."
Duk mutumin da zai ce zai dinga kamantawar abubuwan da waɗansu mutane suke yi, to fa yana cikinsu. Ma ga wanda ya isa ya ɗauko ka ya dawo da kai cikin mu, mu al'ummar manzon Allah, a gobe kiyama, tunda ka saba wa annabi. Allah ka kare mu.
To, Allahumma amin, muna godiya.